Sau da yawa za ku ji malamai suna buɗe karatunsu da wannan jumla, "Innal hamdalillah", har zuwa ƙarshe, amma ba ku mai da hankali ku nitsu ku saurara. To ku nitsu ku saurara, domin suna da tasiri sosai a zuciyarku. Wani mutum da ake kira Dimadun al-Azdi ya ji kafiran Makka suna cewa manzon Allah mahaukaci ne, sai ya ce a kai shi wajen manzon Allah ya masa ruqiya, wataƙila Allah ya bashi sauƙi ta hannunsa. Sai aka kawo shi wajen manzon Allah, sai ya ce, "Ya Muhammad, na ji labarin an ce baka jin daɗi, ni kuma mai ruqiya ne, bari in maka mana, insha Allah za ka samu sauƙi." Sai manzon Allah ya buɗe baki ya fara magana, ya ce, "Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu", har zuwa ƙarshe. Sai Dimadun al-Azdi ya kasa kunne haka, sai ce, "Dan Allah maimaita min waɗannan kalmomi da ka faɗa." Annabi ya maimaita, ce, "Dan Allah ƙara maimaita min." Annabi ya maimaita masa har sau uku. Sai Dimadu ya ce, "Na ji kalmomin masihirta, na ji kalmomin bokaye, na ji kalmomin mawaƙa, amma ban taɓa jin kalmomin da suka yi tasiri a zuciyata ba irin waɗannan." Sai ce, "Kawo hannunka na maka mubaya'a, na musulunta." Wannan hadisi ingantacce ne, Muslim ya rawaito shi.